In ta yi tsawo zuwa minti 10. Maudu'in da aka sama muhadarar shine a kyakkyawan ƙarshe. Kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya halicci ‘yan adam halitta irin wanda ya mana bayani a kanta mataki bayan mataki. Mataki na farko, halittar da aka yi ma uba na farko na ɗan adam shine Annabi Adam alaihi salam. Allah ya halicce shi daga ƙasa, daga nan aka ci gaba da samar da zuriyar shi daga tsatson Annabi Adam alaihi salam. Wannan zuriyar da take gudana ta Annabi Adam, Allah ya sanya ma kowace duk wani halitta daga cikin ‘yan adam, Allah ya sanya mai lokacin da zai rayu a bayan ƙasa. Tun kafin Allah ya halicce shi dama ya san kwana nawa zai yi a duniya. Sannan lokacin da aka zo aka busa mai rai a cikin mahaifa, kamar yadda muka sani a hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, idan mala'ika ya zo za a umarce shi da ya rubuta aikin shi, sannan ya rubuta ajalin shi, sannan ya rubuta mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza ne. Duka wannan yana cikin abin da za a rubuta. Za a rubuta ajalin mutum tun kafin ya fito duniya. Ba zai fito ba sai da ajalin da zai yi a duniya. Zai yi kwana kaza da awa kaza da minti kaza da sekon kaza. Yana cika wannan lokacin shikenan ya ƙare. Allah ya yi alƙawarin walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah bai taɓa jinkirta ma wani rai idan ajalin shi ya zo. Shi yasa ajalin ya zama mabambancin ajali. A kowane mataki na rayuwa ana mutuwa. Akwai wanda ana sa mai ran a cikin mahaifa kuma zai mutu a take. Akwai wanda sai an haife shi ya zo duniya ya shaƙi numfashin duniya zai mutu. Akwai wanda sai ya sha nono ya tashi. Akwai wanda sai an yaye shi. Akwai wanda sai ya kai mataki kaza, wani shekara kaza, wani sai ya kai matakin tsufa sannan zai mutu. To amma a wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya faɗa mana a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'umma ta tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. ‘Yan kaɗan ƙwarai ake samun wanda suke tsallake shekara 70. Kenan duk tsawon rayuwar da mutum zai yi a duniya ya kai ƙololuwa ya kai shekara 70. Idan ya zarce shekara 70, shi da kanshi yanzu ya san cewa ya zama kaya a cikin al'umma. Ya tashi daga mutum ya zama kaya. Da haka duk wanda ya tsallake wannan yanzu yana cikin wata rayuwa ce daban wanda shi ma kanshi bai son wannan rayuwar, bai jin daɗinta. To idan ya zama muna da lokaci na samuwa da za a halicce mu a wurin a haife mu, da kuma lokaci na ƙarshe wanda shine za mu ƙare rayuwarmu a ciki, to babban al'amari abin da Allah yake lura da shi a rayuwar mutum shine ƙarshen. Ƙarshen shine abin da ake kallo gaba ɗaya. Da haka zai iya yiwuwa mutum ya taho da wani yanayi a farkon rayuwar zai shekara 70, sai da ya kai shekara 69, a shekara ta 70 ɗin sai ya samu canji na rayuwa, sai zama mutuwa ta riske shi a wani yanayi wanda shine ƙarshen rayuwar shi. To wannan shine abin lura a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Menene abin da mutum ya cika da shi? Shi yasa manzon Allah ya ce al'amalu bil khawatim. Ayyuka ana lura da abin da aka cika da shi ne. Da yawa akan samu kyakkyawan ƙarshe a rayuwar mutum. Mukan ji da yawa mutane sun zo ƙarshen rayuwarsu kuma sun samu kyakkyawan ƙarshe.
Wane kyakkyawan ƙarshe ya wuce mutum ya zo zai mutu, za a zara ran shi, a ji yana faɗin kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah? Wannan shine ƙololuwa a wurin kyakkyawan ƙarshe, kalmar da tafi kowace kalma girma a duniya, kalmar da tafi kowace kalma soyuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala, kalmar da saboda ita Allah ya halicci halittu, ya saukar da littattafai, ya aiko da manzanni, duka saboda a tabbatar da wannan kalmar. Sai gashi kuma mutum ya zo zai bar duniya, ta zama ita ce ƙarshen abin da yake fitowa a bakin shi. Wannan shine kyakkyawan ƙarshe da mutum zai samu. Daga cikin kyakkyawan ƙarshe da mutum zai samu, mutum ya mutu a aiki na ƙwarai, na alkhairi, na ibada ga Allah. Akwai kyakkyawan ƙarshen da mutum zai samu, ya yi sujjada yana bautar Allah, Allah ya zara ran shi a cikin wannan sujjadar. Wannan kyakkyawan ƙarshe ne. Akwai ƙarshen da mutum zai yi, ya zo yana karanta Alƙur'ani, yana buɗe da Alƙur'ani yana karantawa, Allah ya ɗauki ran shi a lokacin. Wannan kyakkyawan ƙarshe ne. Da misalai masu yawa wanda za mu iya hararowa, wanda wasu an gani, wasu an ji labari na abubuwan da suka faru. Kamar yadda a wuri ɗaya kuma akwai mummunan ƙarshe da yawa irin wannan wanda yake faruwa. Mun ga wadda ta zo tana gidan biki ana kiɗa, tana rawa, a cikin rawar ta faɗi ta mutu a wurin. Mun ga wadda ta je tana faɗa da miji, tana zage-zage, tana tsinuwa, jininta ya hau, ta faɗi ta mutu a wurin. Da ayyukan laifuka da yawa da mutum zai zo yana aikatawa, Allah ya ɗauki ran shi a wurin, ko ya zo za a zara ran, amma abin da bakin shi ya saba faɗa shine ya zo yana faɗa a lokacin. Ga ta a kwance a asibiti, ana laƙana mata kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, amma ta cafke wata waƙa ta fim na Hausa tana ta maimaitawa. Ana mata kalmar shahada, amma wannan waƙar take maimaitawa har ta mutu da wannan waƙar a bakinta. To haka mutum abin da ya cika da ya saba da shi a rayuwa. Akwai wanda zagi ta saba, ashar. Gashi mala'ika ya zo yana zara ranta, wannan abin da ya zama mata jiki shine harshenta zai iya yi, sai ta mutu a wannan yanayin. Akwai wanda za ta yi rayuwa mai kyau, sai ƙarshen al'amari ya zo, sai al'amari ya canza, ta koma ta lalace, al'amuranta su lalace, ba ibada, ba karatun Alƙur'ani, ba zikirin Allah. To wannan shine mummunan ƙarshe, alama ta mummunan ƙarshe. Da ya kike? Da me yasa kike aikata ayyukan alkhairi? Me yasa yanzu kika canza? Kina ganin alamar canji, to ki shiga cikin tsoro cewa wala Allah, Allah baya nufin ki da alkhairi. Kakki yadda ki koma kina cewa da ni mai kaza ce, da ina kaza, da ina kaza na alkhairi, amma kuma yanzu kin bar wannan harka. Kaki yadda yanzu kin shekara da shekaru, kin ba shekara 50 baya, amma a gidanki, a ɗakinki, ba ki da wani abin yi sai kallace-kallace na dirama, na fim, na tashoshi marasa amfani. Tashoshi na wa'azi da karatun Alƙur'ani, wayannan ba su mai da su komai a gabanki ba. Bayan shekarunki sun gangaro, gangarawa ya rage ki ƙarasa, amma kuma abubuwan da kike sawa a gaba daban, ba abubuwa ba ne wanda in an mutu a kai ake samun kyakkyawan ƙarshe. Kina ɗauko abubuwan da in an mutu a kai ana samun mummunan ƙarshe ne da su. A ce wadda ta kai shekara 50 ko 60 har yanzu tana bin series, tana kallon series a tashoshi Shiri kaza, an tsaya a wuri kaza, gobe za a tashi a wuri kaza. Kina shekara 60 a duniya, wannan baki makanki shiri na kyakkyawan ƙarshe ba. A ce kin kai shekara 50 ko 60, kina da lokacin da za ki zauna ki yi labari, ki yi fira, harshenki yana iya yankewa da ambatan Allah a daidai lokacin da baki san lokacin da mala'ika zai duro a kanki ba. A ce kin kai irin wannan shekarun, baki da lokacin da za ki samu wuri ki zauna ki natsu, ki mai da hankalinki zuwa ga Allah, zuwa ga neman yarda Allah. To wannan alama ce ta mummunan ƙarshe. Shi yasa duk wanda za ta yi kyakkyawan ƙarshe, tana gangarowa za ki ga al'amuranta gaba ɗaya sun koma zuwa ga duk wani aiki wanda ake sa ran in mutum ya mutu a kan shi zai samu kyakkyawan ƙarshe, za ki ga ta dirfafi wa'annan ayyukan. Ita ce karatun Alƙur'ani, ita ce zikirin Allah, ita ce ayyuka, sallah, na filfili, duk wani aiki wanda take sa ran in ta mutu a kai za ta yi kyakkyawan ƙarshe, shi za ta lizimta. Amma kina tsufa, kina ƙara janyo sabubba na mummunan ƙarshe. Shekaru na tafiya, alamomin mummunan ƙarshe suna bayyana a gare ki. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Kamar haska miki ake yi cewa lallai ke ɗin nan zai wahala ki samu rahamar Allah. Idan mutum kuma ya yi mummunan ƙarshe, to ya yi asarar duniya da lahira. Duk abin da ka yi a baya ba zai amfanar da kai ba. Abin lura shine wannan abin da ka cika a kai, wannan abin da ka kai ƙarshe a kai. Shi yasa za mu ji har annabawan Allah tsoro suke ji dangane da ƙarshe. Annabi Yusuf daga cikin addu'o'in da yake yi, rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya faɗi ni'imomin da Allah ya mai na duniya, amma ƙarshe abin da yake nema a wurin Allah, ya Allah ka sa in mutu musulmi, Allah ka sa in mutuwa ta zo ta same ni, ta same ni akan musulunci. Mutum nawa suke kan addinin a ƙarshe suka goce? Tana fama da matsala, ta yi haƙurin, ta jure, tana tunanin cewa a wurin Allah take nema ya yaye mata, amma sai an kai gab da ƙarshe sai a tallata mata wani boka, wani mai magani, wani malami ya bayyana yana ba da taimako, sai ta karkace ta tafi. Tana zuwa Allah ya rusa dukkanin abin da ta yi gaba ɗaya. Sannan kuma sai ka ga nan da nan daga zuwa ɗin ajalinta kuma ya same ta. Ta yi mummunan ƙarshe. Laka lallai abin da ya kamata mutum ya mai da hankali ya kula da shi shine ya zai yi ya haɗu da Allah lafiya. Allah ba abin wasa ba ne. Allah ya yi tattali na azaba, azabar da babu wani ɗan adam da ya taɓa hararo irinta a cikin ƙwaƙwalwar shi. Duk abin da Allah yake faɗa mana na azaba a cikin Alƙur'ani ba za mu iya suranta yadda abin yake ba. Kawai ana faɗa mana yadda za mu gane ne. Idan ko ba kai kyakkyawan ƙarshe ba, to makomarka shine wannan fa azabar da Allah yake faɗa. Sai a faɗa mana a ce za a nemi mutum yana cikin wuta ana gasa shi. Me zai dame shi a wannan lokacin? Ga ƙishi na ruwa shine zai dame shi. Amma idan sun nemi agajin ruwan, Allah ya ce yughathu wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Sai a kawo musu agaji da wani ruwan zafi tafasasshe kamar ruwan ciwo da sun sa za su sha, yashwi alwujuh, yana ƙone fuska gaba ɗaya.
Kafin ka kai baki, duk naman fuskar ya zugonye, ya zube a cikin ruwan. Amma saboda bala'in kishi, haka nan mutum dole sai ya sha shi. Shi yasa Allah yake cewa fa yawma idin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Babu wani wanda yake iya yin azaba irin azabar Allah. Ba wanda yake iya yin ɗauri irin ɗaurin Allah da zai yi ma waɗanda ya kama su ranar alƙiyama. Naka mutum ya shirya da Allah shine kaɗai mafita, ya nemi kyakkyawan ƙarshe. Kuma hanyar da ake samun kyakkyawan ƙarshe suna da yawa, amma daga ciki akwai addu'a da dage ma Allah. Duk wanda ya yi ma Allah naci, Allah yana son naci. Idan kai ma Allah naci, to Allah yana datar da kai da abin da kake nema. Da haka neman kyakkyawan ƙarshe a wurin Allah, mutum sai ya yi naci. Sai kin tashi da daddare kin roƙi Allah, da rana sai kin roƙi Allah, da yamma sai kin roƙi Allah, ba dare ba rana. Ki ta roƙon Allah, Allah ya sa ki yi kyakkyawan ƙarshe. To wannan shine abin da ake buƙata. Wannan kyakkyawan ƙarshe na ayyukan mutum a duniya gaba ɗaya kenan. To haka a ibada, akwai wanda ta yo kyakkyawan farko tun da watan Ramadan ya fara, ayyukan alkhairi, abubuwan da ya kamata. Ba za ta lalata aikin ba sai an zo ƙarshe. Sai ƙarshe ya zo, sai ta lalata ƙarshen. Sai riya ta shigo, sai miyagun ayyuka su shigo, sai abubuwan da ba su kamata ba su shigo a cikin aikin mutum, sai su lalata waɗannan kwanakin da ya yi gaba ɗaya a baya. Da haka ko aiki ne mutum yake yi, to ya tsaya ya ga wannan aikin ya yi kyakkyawan ƙarshe a cikin shi. To haka kuma rayuwar gaba ɗaya. Da haka a kula da ƙoƙarin samar ma kai kyakkyawan ƙarshe. Allah muke roƙo ya sa mu zama masu kyakkyawan ƙarshe a dukkanin ayyukanmu, haka kuma ya sa mu zama yi kyakkyawan ƙarshe a rayuwarmu gaba ɗaya. Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Abubuwan da aka aikata na alkhairi a cikin waɗannan zamammaki da aka yi gaba ɗaya tun daga farawa zuwa yau, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu gaba ɗaya a cikin lada. Waɗanda aka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Duk waɗanda suke da hannu a wurin tabbatuwar waɗannan ayyuka, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya aljanna ta zama ita ce sakamakonsu dangane da wannan ƙoƙari da suka yi. Malamai da suka halarci wannan majalisi tun daga farawa har zuwa yau, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu ilimi da fahimta, ya kuma sanya waɗannan ayyuka da suke gabatarwa a mizanin ayyukansu na alkhairi. Mu kuma da muke halartan wannan zama gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan zama ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon aiwatar da abin da muka ji na alkhairi, abubuwan da muke yi kuma na kuskure Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Za a amsa tambayoyi ne? Okay. To tambayoyin da aka yi galibi ba su da alaƙa da karatun da aka yi, da haka ba za a karanta ko ɗaya daga cikin waɗannan tambayoyin ba, sai dai idan akwai wadda take da tambaya wadda take da alaƙa da karatun da malam ya gabatar, guda mutum ɗaya ko biyu, ko da da baki ne, za su iya gabatarwa. Idan kuma babu, sai a rufe zaman a tashi.
To, wannan ta ce tana da yaro mara lafiya, Tana buƙatan addu'a domin samun wato lafiya ga shi wannan yaro ɗin, kuma tana neman ta kawo shi a masa addu'a. Wataƙila tana magana da shi Malam Nasiru ne, na tunani tana so ta kawo shi a masa addu'a. Ai ni ba sani ba, kila a wurin in kai take nufi ta kawo shi. To dai za mu sa shi addu'a, Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya, kuma cikin waɗannan dararen da suka rage za mu sa shi addu'a. Ke ma kada ki manta, lokacin da kike sujjada ki sa shi a ciki sujjadunki na musamman na cikin darare na waɗannan goman ƙarshe da suka rage mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, lokacin da mutum ya fi kusa da Ubangijinsa shine lokacin da yake sujjada, kuma nan ne ya fi cancanta a karɓi addu'arsa. To sai ki masa, ki sa shi addu'a. Kai ina iya yin da yarenki: ya Allah, ɗana wane, Allah gashi nan ka san halin da yake ciki, ka ba shi lafiya. Ki yi ta yi maimaita waɗannan maganganun insha Allah. A tahiyanki na ƙarshe, bayan kin gama tahiya, salatin Annabi kafin sallama, nan ma ki sa shi addu'a. Wurare da ake karɓan addu'a kuma ake so a yi su a sallah kenan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abdullahi bin Mas'ud a lokacin da ya koya masa tahiya, da ya ƙare sai ce: "Falyakhtar ahadukum min al-adiyati a'jabahu, falyas'al khairai dunya wal akhirah." Ɗayan ku sai ya zaɓi addu'an da ya fi sha'awa, ya roƙi alkhairin duniya da na lahira. Sai ki sashi ciki addu'an uwa kuma gashi karɓaɓɓiya. Sa'annan a goman ƙarshe, sa'annan a thulusul layl al-akhir, zai yi kila a mara witiri, sai in Allah ya yadda zai ji maganinki ya warkar maki da wannan ɗan. Muna fata Allah madauki sarki ya bashi lafiya. Allah nas'alullah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyahu. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. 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 اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. Zai, insha Allah zai samu sauƙi. Ke ma ki sashi a ciki. Kuma dukkan ku yan uwa a taimaka a mata addu'a, ba sai rashin lafiyar da yake fama da shi ba dai. Lokacin da mutum yake ma wani dan uwansa addu'a baya nan, to shi kuma a lokacin bukatunsa suke biya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, addu'ar da aka karɓa na ɗan adam yi wanda kai ma ɗan uwanka baya nan, sai mala'ika ce za a bashi, kai ma za a baka, wa laka mithluhu. To mu sa ƴan uwanmu a addu'o'i wanda suke cikin damuwa, domin mu ma damuwoyin mu su yaye. Allah ya ba mu sa'a. Na'am. Wayannan dai kamar yadda muka faɗa, mafi yawan tambayoyin ba su da alaƙa da karatunmu, ko ya nuna kila karatun bai shiga ba, ko an gane shi duka, ko ba a gane inda karatun ya nufa ba. Domin abin da ya shafi tarbiyya abu ne wanda yake da muhimmanci da ya kamata mata su damu da shi, wanda ya kamata in an ba mutum misali hanya ɗaya yadda zai tarbiyyantar da yaransa, musamman zamanin da ake ciki, ke kaɗai daga ke kila sai mijin, ko kuma kila ke kaɗai ne kike fama, forces ɗin da ke ja ki ta kowane ɓangare suna fisge yaron a hannunki. Ya kamata ki kula da abubuwan da ake, ya zama yana wato shine damuwan babba, ya ɗana zai kasance a musamman anguwan da muke ciki, yadda nake gani yara suna yi, ɗana wani irin ɗa zai taso, mutum ya damu da wannan. To ya kamata shi maudu'in na tarbiyya mu ba shi muhimmanci sosai. Kamar yadda na faɗa, kada mu ɗauka haka kawai kai tsaye automatically mutum zai zama mutumin kirki yadda ake so ba tare da an wahala ba kuma an sa shi a hanya ba sosai sosai. Saboda ka iyaye mata su dage akan wannan matsala na tarbiyya sosai sosai. Na'am, in akwai tambaya ta baki mutum biyu, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, sai a ba da dama. In babu kuma shikenan, sai a yi addu'a insha Allah. Ko abin da ya shafi husnul khatima din ko kuma kan tarbiyyar yara, duka za a iya yi. Wata ta yi tambaya akan wato yadda ɗanta zai haddace Qur'ani. Kamar yadda kuke faɗi, akwai ƙwararru malamai akan abin da ya shafi haddan Alƙur'ani. Ga Malam Nasir yana da Ubayyu bin Ka'ab, suna da manya-manyan malamai da suka haddace Qur'ani a makarantar kana mutum na iya samun sa ko kuma samun waɗanda suke haddatar da yara, wato sai a gaya masa tsarin da zai bi wajen yaronsa in yana so ya haddace Qur'ani. Amma a sani abu ba da buri kawai ba, ina so yaro na ya haddace Qur'ani, Amma awowi 9 a boko yake yin su, sai awa 2 ko yake yi a islamiyya, kuma a ce ana so yaro ya haddace Qur'ani. Duka wa'annan za an kula da su sosai. Na'am.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Game da aikin da mutum yake aikatawa na alkhairi, da yana da halin yi, yanzu kuma ba shi da halin yi. Wannan ai ba bari yayi ba, dole ce, larura ce ta hana shi. Da yana aikata wani aiki na alkhairi misali, yanzu kuma bai da dukiya, bai da hali, ya samu matsala na tattalin arziki ko wani abu makamancin haka. Ko da yana aiki iri kaza da iri kaza, yanzu kuma ba shi da lafiya, ciwo ya same shi, ba zai iya yi ba. To wannan yana da ladan wanda yake aikata wannan aikin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Idan mutum yana aiki na alkhairi, sai rashin lafiya ko tafiya ya zo ya hana shi aikata wannan aikin, to za a rubuta mai cikakken ladan wanda yake aikata wannan aikin. Da haka ba wai ya bari ba ne, ya daina, ya aje wannan aikin haka kawai. Da haka ajewan da larura ne da uzuri, kuma wannan uzurin zai sa a ci gaba da bashi sakamako kamar yana aikata wannan aikin a ko'ina yake. Da haka niyya mai kyau da kuma lizimtar aiki yana taimaka ma mutum duk sanda uzuri ya zo ya hana shi, ya zama kamar yana ci gaba da aikin ne, bai tsaya ba. To wannan shine abin da ake buƙata, shine amfanin mutum ya riƙe aiki ya lizimce shi ɗin. Duk sanda ka tsaya, wani larura ko wani uzuri ya zo ko tsufa ne ya zo, to haka za a ci gaba da rubuta maka kullum, wannan aikin ba zai tsaya ba. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna fata Allah ya datar da mu. Akwai sanarwa da za a bayar, Malam Jamilu, kafin a yi addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yan uwa da suke so su samu karatun a WhatsApp, to shi ya sa muka ma hana recording da ake zuwa ana yi, muka ce bari mu ba da lambar nan, duk wanda yake so yana iya yin magana a WhatsApp sai a tura mata. A lambar ita ce 080 88 44, sai kuma 44 46, 080 88, sai 4 guda biyar, sai 6, insha Allah.
To muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu, ya azurta mu kuma sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka a shekara ta gaba, ya ba mu lafiya, ya kuma zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya kare mu daga dukkan fitintunu da bala'o'i na wannan zamani. Allah ya tabbatar da zukatanmu akan hanya madaidaiciya, ya tabbatar da mu akan imani da kuma bauta ga Allah subhanahu wata'ala a duk inda muke. Allah muke roƙo ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabanninmu, ya zaunar da ƙasarmu lafiya da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya, ya yi albarka gare mu gaba ɗaya da muka taru a wannan wuri da kuma zuriyarmu duka. Allah Maɗaukakin sarki ya yi albarka a ciki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. A sa ciyaman akwai.